Duniya makaranta. Kyakkyawar manufa ita ce ke kai mutum ga kyakkyawan sakamako. Farin ciki kyautar Allah ne, idan ka samu kanka a ciki, to ka gode ma Allah. Haka idan ka samu kanka a ƙunci, to ka gode masa, domin babu mai yi sai Allah. Ka yi gaskiya don ka nemi kusancinka ga Mahaliccinka. Kada ka yi ƙarya don ka burge mutum ko mutane, domin duk wanda ka yi wa ƙarya don ka burge shi, to haƙiƙa shi ne zai fara kiranka da maƙaryaci. Kowa da irin rayuwarsa, kuma ita ce duniya za ta kalle shi da ita, alheri ne ko sharri. Ka riƙe alheri a koda yaushe, ka nisanta da sharri, sannan ka yi rayuwa da mutane da ɗabi'a mai kyau. Ka yi wa matarka wasa sunna ne, kiranta da suna mai daɗi sunna ne, yawan faɗa mata kana son ta sunna ne. Ina son ki matata. I love you. Duk wanda ka ga yana neman agajinka, idan kana da hali, ka agaza masa. A duniya kake da wannan damar, a lahira duk masu nema ne mu. An tambayi farin ciki, a ina kake rayuwa? Amsarsa cike da tabbaci ya ce, a zuciyar wanda ya yarda da ƙaddarar Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar.